Tun a ranar 27 ga watan Disamban 2020 ne ya kamata 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje su halarci runhunan zaɓe don kaɗa ƙuri'a a zaɓen 'yan majalisar dokoki da zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasa, wato ɗaya rana da ɗaukacin 'yan ƙasar da ke zaune a gida. Sai dai hakan bata samu ba sakamakon annobar koronar da ake fama da ita a wancan lokaci. Kasancewar a yanzu galibin ƙasashe sun buɗe iyakokinsu saboda alamun samun sauƙin wannan annoba, ya sa hukumar zaɓe ta ƙasa CENI ta ɗauri aniyar soma rajistar 'yan Nijar mazauna ƙetare waɗanda suka cancanci kaɗa ƙuri'u. Dr. Aladuwa Amada shine mataimakin shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa CENI.
Kamar inda kuka sani, 'yan Nijar wanda suke zama ƙasashen waje a dokance suna da incin su yi zaɓe na shugaban ƙasa da 'yan majalisa. Kuma haka ne kamata a yi. To kuma sai annoban nan ta zo ta gitta, kuma a lokacin nan sai muka aika wasiƙa wajen kotu ta koli wadda ake ce ma Cour Constitutionnelle don mu ji ra'ayinta bisa wannan. Sai ta ce to tun da dai wannan abu ne ya zo, al'ajabi ne ya zo, kenan muna iya tsayawa har lokacin da dama ta ba da. To kuma yanzu dama ta ba da, za a fara 16 ga watan Juwan, kuma za a yi da 29 ga wannan watan, tun da kamar inda kuka sani wannan kidaya kwana 14 ne ake ɗauka ana yin ta.
Ƙasashe 15 ne aka tantance domin shirya wannan zaɓe a bisa la'akari da wasu muhimman sharuɗa.
Sai inda ke da kwai muke da ambasad ko kwansila. Kuma na biyu hallau a ce ƙasa tana da tsaro, kama akwai ƙasashe wanda inda muka so mu tai kamar su Libya, kamar su Sudan, kuma tun da babu tsaro, kuma ƙasashe ne wanda sai a ce ma suna cikin yaƙin basasa ko kuwa rikici dai. Na cikin wannan ƙasashen 15, abin da za a ce akwai takwas na ECOWAS, tunda akwai Cote d'Ivoire, akwai Burkina, akwai Mali, akwai Senegal, akwai Togo, akwai Benin, akwai Ghana, akwai Nigeria. Kuma akwai ƙasashe biyu na Afirka ta Tsakiya wadda ake cema Africa Central, da Chad da Kamaru. Kuma ƙasashen na Afirka Larabawa akwai Maroc, akwai Algeria. Kuma sai ƙasashen Turawa guda uku, akwai Europe, akwai Faranshi da Belgique, kuma America du Nord akwai Etats-Unis.
A shekarar 2016 ne 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje suka fara kaɗa ƙuri'u a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki, abin da ke ba su damar aiko da wakilai biyar a majalisar dokokin ƙasar mai kujeru 171. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.